Ki fansar min da wannan littafin, ni kuma na yi alƙawarin cewar zan fanshe shi a farashi mai daraja. Zan baki kuɗi masu ɗimbin yawa fiye da yadda kike tunani. Ki daina wahalar da kanki wajen taimakon mutane haka, domin zan baki kuɗin da za su canja miki rayuwa. Jamilatu ta ɗauki saƙon sannan ta yar da shi a cikin shara, tare da yin murmushi. A zuciyarta kuwa ta yi imanin cewa wannan kawai kishi ne da hassada daga wasu mutane da ba sa son ganin nasararta da ci gabanta a rayuwa. A ranar Laraba, Jamilatu ta kuma samun wani saƙo a karo na biyu a ƙofar ofishinta. A wannan karo, lallai abin da ta gani ya sa ta fara kokwanto. Abin da yake rubuce a wannan takardar shine, idan har baki ji gargaɗinmu ba, ha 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 ha, za ki jefa kanki a cikin wahala. Sannan kuma kamar yadda kike ganin ma'aikatanmu suna kula da duk wani motsinki, sannan kuma ke kaɗai ce kike iya ganin su. Ko da yake Jamilat tana samun wasiƙun barazana da tsoratarwa, to amma hakan bai dakatar da ita daga ci gaba da taimakon mutane ba. Sunanta ya riga ya barbaza a ko'ina, har ya kai ga cewar har ya zama na cewar mutanen birni ma suna baro garinsu domin su zo gurinta neman taimako. Ta zama tamkar wata shahararriya kuma ƙwararriya a wajen mutane, wacce ba ta barin wata cuta ko ciwo ya zo gabanta ba tare da ta warkar da shi ba. Amma yayin da ta fara samun wannan ɗaukaka, sai wani mutum mai ƙarfin iko da kuɗi da suna mai suna Alhaji Magaji ya ji labarin Jamilatu. Alhaji Magaji mutum ne mai kuɗi, Alhaji Magaji mutum ne mai kuɗin gaske, kuma yana da wani irin mummunan hali, amma kuma baya nuna wa mutane wannan mummunan halin nashi, domin a zahiri kowa yana yi mai kallon mutumin kirki. Ya kasance yana amfani da kuɗinsa da ƙarfin ikonsa domin ya mallaki duk abin da yake so. A lokacin da ya ji labarin Jamilatu, sai ya fara tunanin cewar lallai da a ce zai je domin su gana da Jamilatu a kan waɗannan magungunan da take haɗawa, to ai shi kam da lafiya lau, domin wannan harkar ta samun manya-manyan kuɗaɗe ne masu tsoka. Yana cikin wannan tunanin kuma sai zumbur ya ce, to wai ni kam menene ma amfanin zama ina yin wannan tunanin? Sai ya ce lallai ya kamata ya je wajen wannan likitar domin su haɗa hannu da ita wajen haɗa waɗannan magungunan, sannan ana fita da shi ana siyarwa da jama'a a babban farashi wanda talakawa ba za su iya siya ba, domin yana tunanin cewar lallai hakan ne zai ƙara bunƙasa arzikinsa. Wata safiya, Jamilatu na asibiti tana duba marasa lafiya, sai ga wata babbar mota ta shigo harabar asibitin. An buɗe ƙofar motar, sai wani babban mutum mai sanye da manyan kaya ya fito. Hakan ya ja hankalin kowa da yake a gurin. Alhaji Magaji ya zo kai tsaye sannan ya shige ofishinta yana murmushi, sannan ya buƙaci yin magana da ita. Bayan ta shigo sai suka gaisa, sai ya yi ƙoƙarin fara tambayar ta, amma sai wata zuciyar ta ce mai, to me zai hana ya fara bugar ruwan cikin ta ma tukunna? Sannu ‘yata, ke ce Jamilatu? Eh, ni ce Jamilatu. Da fatan ka zo lafiya. Lafiya ƙalau. Ko zan iya sanin me ya kawo ka gurina, wani irin taimako zan iya baka? Na ji labarinki, in ji Alhaji Magaji, ya faɗa yana kallon yanayinta. Na zo ne domin nima in ga yadda kike haɗa magungunanki. Tana amfani da wani littafi ne domin haɗa waɗannan magungunan nata. Da gaske? Ya ce, to shi kenan, ni dai farko daman abin da ya kawo ni shine, na zo ne domin mu yi aiki a tare Jamilatu. Ki fansar min da wannan littafin, ni kuma na yi alkawarin cewar zan fanshe shi a farashi mai daraja. Zan baki kuɗi masu ɗimbin yawa fiye da yadda kike tunani. Ki daina wahalar da kanki wajen taimakon mutane haka, domin zan baki kuɗin da za su canja miki rayuwa. Jamilatu kam ta dai yi fosta ne kawai tana kallon shi, saboda jin irin waɗannan kalaman a bakin mutum mai kamala irin wannan. To amma kuma idan har na bashi wannan littafin, yaya zan yi ina taimakon mutane ta hanyar ba su magunguna? Sannan shi kuma wannan saboda tsabar rashin ta ido, zai wani zo kamar wani mutumin arziki ya ce min haka? Jamilatu ta buɗe baki sannan ta ce, ba zan iya fansar maka da shi ba. Ba zan taɓa fifita kuɗi fiye da taimakon mutane ba. Ban ɗauki dukiya a matsayin wata aba ba wacce za ta fi taimakon mutanen da nake yi ba, domin wannan shi ne burina, rayuwata da kuma gobena. Idanun Alhaji Magaji suka canja launi, ya sunkuya a gare ta daidai kunnenta sannan ya ce, za ki gane cewar ni ba irin waɗannan mutanen ba ne.
Waɗanda ake yin watsi da maganarsu. Idan har kika ƙi amincewa da buƙatata, to lallai kuwa zan tabbatar miki da cewar kin fahimci illar abin da kika aikata. Ya juya ya fita daga ofis ɗin nata. Ya bar ta cike da tsoro da ruɗani. A daren ranar Asabar, Jamilat ta shiga ofishin nata domin rufe windunan da ke cikin ofis ɗin. Sai ta ga wani saƙo a cikin ofishin nata. Wannan saƙo ba irin na baya ba ne, ba irin na yau da kullum ba ne da aka saba turo mata, domin an rubuta shi ne da jini a jikin bangon ofishin nata. Za ki mutu idan har kika ci gaba. Bayan ta karanta abin da ke rubuce a jikin bangon, Jamilatu ta ja baya cikin tsananin tsoro. Tana jin zuciyarta tana bugawa kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Sai ta fara tambayar kanta, shin me ya kamata ta yi? Amma kafin ta yanke shawara, sai ta ji wata irin dariya a bayanta. Tana tsaye cikin tsoro tana ganin kamar inuwar wani mutum daga waje, yana tsaye yana kallonta yana dariya. Cikin ƙarfin hali da ƙarfin zuciya ta fita wajen domin ganin wane ne, saboda inuwar shi kaɗai take iya gani. Amma bayan ta fita, sai ta ga wayan babu kowa ba komai a wannan gurin. Wannan lamarin ba ƙaramin ɗaure mata kai yayi ba. Ni kan masu sauraro na ce, shin ina labarin Sadiya? Yaya ta ƙare da bushewar hannunta? Bayan wani lokaci, Jamilatu dai ba ruwanta, ta ci gaba da amfani da littafin kamar yadda ta saba, duk da ko waɗannan saƙonnin da suka yi ta riskarta. A cewarta, ita taimakon mutane take yi kuma babu wani abu da zai iya dakatar da ita daga taimakon mutane. A wata rana, yayin da take zaune a gida, bayan ta gama jinyar wasu marasa lafiya, da ta dawo gida domin ta huta saboda a cikin waɗannan 'yan kwanakin gaba ɗaya tana yawan samun busy, babu wani hutu a gare ta. Ga waɗannan saƙonnin kuma da aka dame ta da su, ga kuma waɗansu abubuwa da take fuskanta. Tana cikin yin wannan tunanin sai ta ji sautin wata baƙuwar murya ta fito daga ƙofar gida. Muryar ta ce, "Wannan littafin da kike amfani da shi ba na kowa ba ne, littafin namu ne." Muryar ta yi magana cikin kakkausar murya. Jamilat ta miƙe tsaye cike da tsoro, tana neman ganin wanda yake magana. A ƙofar gida ta ga waɗansu mutane su huɗu, sanye da baƙaƙen tufafi, fuskokinsu duk a rufe, babu alamar tsoro a tare da su. "Ke baki san mu su waye ba," ɗaya daga cikinsu ya ce, "Mu 'yan tsirarin mutane ne da ke da haƙƙin mallakar wannan littafin da kike amfani da shi. Yana da ƙarfi sosai, kuma ke baki da izinin amfani da shi. Saboda haka muna sanar miki da cewar idan har kika ci gaba da yin hakan, to babu shakka kuwa za ki gamu da fushinmu."